Jama'a, assalamu alaikum. Za a kalli labaran mujallar Matashiya tare da ni Yahaya Balafage. Farko ga muhimman kanan su. Hukumar shirya jarrabawar shiga jami'a JAMB ta bayyana dalilin da yasa ba za ta saki sakamakon jarrabawar ba. Hukumar hana fasakauri a Najeriya Kwastam shiyar jihar Kano da Jigawa ta kama akalla kayayyakin da darajarsu ta kai kimanin biliyan 2. Hukumar kare fararen hula a Najeriya Civil Defense ta kama wasu mutane da take zargin su da hallaka wata yarinya bayan sun karɓi kuɗin fansa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles a Najeriya ta sanar da sunayen waɗanda za su fafata wasan sada zumunci tsakanin Najeriya da Mexico. Kanun labaran aka saurara, ga cikakkun su tare da ni Yahaya Balafage. A yau muna 9 ga watan Shawwalin shekara ta 1943, daidai ga 10 ga watan Mayun shekara ta 2022. Ga cikakkun labaran. Hukumar da ke gudanar da jarrabawar shiga jami'a JAMB ta bayyana cewa ba za ta saki sakamakon jarrabawar ba har sai ta magance wasu ƙorafe-ƙorafe da aka gabatar gabanta a yanzu. Shugaban hukumar Farfesa Ishaq Oloyede shine ya bayyana haka a yau Talata a yayin tattaunawa da wata ƙungiya. Oloyede ya ce akwai adadin maki na ɗalibai da aka shigar ba bisa ƙa'ida ba, shine ya sa suka buƙaci ga kowane ɗalibi da ya tura ƙorafinsa domin a duba. Ya ce bai kamata a ce a farkon sabuwar shekara ba a fara da kayar da ɗalibi ba. Ya ce a halin yanzu akwai ƙorafi 40 a gaban hukumar, amma zai fi kyau a samu 70 cikin 100 ko 100% na ƙorafe-ƙorafen, to shugaban zai sanya hannun sakamakon ya fita ba tare da ɓata lokaci ba. Hukumar hana fasakauri a Najeriya Kwastam ta kama aƙalla buhun shinkafa da kayan sawa na gwanjo da kuma taliya waɗanda aka sanya ƙwayoyin tramadol da darajarsu ta kai kimanin kuɗi naira biliyan 1.99 a jihohin Kano da Jigawa. Mai kula da sahin Kano da Jigawa Muhammad Umar shine ya bayyana haka ga manema labarai a yau Talata. Muhammad ya ce hukumar ta ƙwace kayan ne daga hannun mutanen tsakanin watan Maris zuwa watan Afrilun wannan shekarar. Sai dai ya ce mafi yawan kayan da suka ƙwace shinkafa ta fi yawa, wanda darajarta ta kai kimanin miliyan 40.7, yayin da taliya da ƙwayoyin tramadol darajarsu ta kai biliyan 1 da miliyan 593. Sannan ya ce hukumar ta miƙa ƙwayoyin da ta ƙwace ga hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA. Hukumar ta ce ta samu ƙarin kuɗin shiga wanda ya kai naira biliyan 14. Ƙungiyoyin Fulani a Najeriya sun gudanar da taro tare da kira ga tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan da ya dawo ya ci gaba da riƙe ƙasar nan a nan gaba. Ƙungiyoyin sun gudanar da wannan taron ne a daren jiya Litinin a babban birnin tarayyar Abuja. Daga cikin shugabannin ƙungiyoyin akwai Muhammad Usman, ya ce ya kamata tsohon shugaban ƙasa ya dawo ya riƙe ƙasar duba da irin halin da take ciki. Tun bayan fara siyan tikitin takarar shugaban ƙasa na jam'iyyun ƙasar nan ake ta danganta tsohon shugaban ƙasar da ya tsaya takara, amma dai bai bayyana ba a hukumance ya zuwa yanzu. Jama'a, kada a shafa, ana kallon labaran ne daga nan mujallar Matashiya. Za a iya kallon mu a mujallar Matashiya YouTube ko Facebook ko kuma Instagram. Za ku iya bayyana mana labarin da ya faru a kusa da ku ta lambar waya ko kuma ra'ayi 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu.
A shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To, barkanmu da dawa. Hukumar tsaron fararen hula da Civil Defense Reshen jihar Bauchi ta tabbatar da kama wasu mutane biyu da ake zargi da hallaka wata yarinya 'yar kimanin shekara 2 mai suna Khadija bayan yin garkuwa da ita da kuma karɓar kuɗin fansa. Shugaban hukumar Nuruddin Muhammad Abdullahi shine ya bayyana haka ga manema labarai a jiya Litinin a harabar hukumar da ke jihar. Kwamandan ya ce mutanen da suka hallaka yarinyar sun ɗauke ta ne a yayin da take wasa a ƙofar gidansu a ƙauyen Narabi a jihar, inda suka tafi da ita ƙarƙashin wata gada suka hallaka ta tare da sanya ta cikin buhu bayan sun karɓi kuɗin fansa. Sannan ya ce bayan mutanen sun yi garkuwa da yarinyar sun nemi a basu naira miliyan 1, daga bisani aka cimma matsaya akan naira 150,000. Kwamandan ya ƙara da cewa waɗanda suka aikata wannan aikin, ɗaya daga ciki ya kasance makwabci ne ga yarinyar. Hukumar na ci gaba da gudanar da bincike sannan daga bisani a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kuliya. Rundunar 'yan sandan jihar Lagos ta tabbatar da kama wanda ake zargi game da kisan shugaban ƙungiyar masu tuƙa babura haya da aka fi sani da 'yan Okada. Mai magana da yawun rundunar SP Benjamin Hundeyin ne ya bayyana haka a yau Talata ga manema labarai a birnin Lagos. Ya ce an samu rahoton wani wanda ake zargi ga kisan shugaban ƙungiyar na 'yan Okada ne na jihar Alaba mai suna Alaba Waliyan, suka fara bincike domin samo wanda ake zargin. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa lokacin da ɗan okadan ya sauke fasinja daga mashin ne aka nemi ya biya kuɗin tasha, sai ya ƙi biya, sai hatsaniya ta tashi inda ya sokawa ɗan okadan wuƙa a wuya. Bayan kai shi asibiti, likitoci suka tabbatar da ya rasu. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar ya ce ana ci gaba da bincike kafin daga bisani a gurfanar da wanda ake zargi gaban kotu. A ɓangaren wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Super Eagles ta bakin mai mataimakin mai horar da 'yan wasanta Yusuf Salisu ta ayyana waɗanda za su fafata wasan sada zumunci tsakanin Najeriya da ƙasar Mexico. Salisu Yusuf shine mai horar da 'yan wasan 'yan ƙasa da shekaru 23 na ƙasa Najeriya. Ya bayyana haka ne ta hannun hukumar wasanni ta gida Najeriya wato NFF a yau Talata. Sai dai a wannan lokaci mai horaswan ya yi amfani da 'yan wasa takwas waɗanda suke fafata wasanni cikin gida, biyu Ke buga a matakin mai tsaron gida, biyu masu tsaron baya, sai 'yan tsakiya da kuma wasu da kuma biyu gaba, tare da kin fito da Kelechi Iheanacho da kuma Odion Ighalo. Za a fafata wasan tsakanin ƙasar Mexico da Najeriya a ƙasar Mexico a filin wasa na Dallas a ranar 28 ga watan Mayu, sannan a sake fafata wasa a ƙasar Ecuador a Horizon a ranar 2 ga watan Yuni. Duka-duka a nan labaran suka zo ƙarshe. A madadin abokan aiki Murtala Ahmad Ibrahim, sai ni Yahaya Bala Fage nake cewa mu kasance lafiya.